Ma shine ina so ki sani, idan kika biya wa kyale-kyalen banzan nan na duniyan nan, duniya ba madawwamiya ba ce. In kin manta ma ki sani, kyale-kyalen cikinta ‘yan ƙalilan ne. Ki tuna da cewa dama ita wuta hanyanta an kewaye ta ne, wuta kanta an kewaye ta, an lulluɓe ta ne da ababen kyale-kyale da kuma ƙawa da more rayuwa da sharholiyar duniya. Ita kuma aljanna an kewaye ta ne da abubuwan da rai zai gani baya buƙata, waɗanda zai ɗauka a matsayin takura ne da musgunawa a gare shi. Ruƙayyar, ki sani, shi fa haram da kika gan shi nan sauƙin aikatawa gare shi, shi kuma haƙuri rahama ne a rayuwar duniya da ta kiyama. Hannu ta sa ta dafa kafaɗar Ruƙayyar cikin sanyin jiki ta ce, Ruƙayyar, idan kin manta ki sani, idan kin manta ki tuna, a cikin gidan annabinmu, annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, abin koyi a gare mu, akwai lokacin da rayuwa ta musu tsanani da tsanani ta kai tsanani, sai da aka yi kwana 3 ba a ɗaura tukunyan girki a gidan ma'aikin Allah ba. Me kika manta ne? Ya aka yi kika manta da wannan? Kin san in dai iya gata so komai wanda ba aka yi duniya da lahiran dan shi kenan. Duk abin da ya roƙi Allah ba tare da jinkiri ba. Kin ga kenan nan idan kika yi nazari, haba dan Allah, menene yasa haka? Saboda mu yi koyi da shi ne, tunda shi ya fi ƙarfin komai. Amma kin gani, saboda jarabawa tsanani da ta kai tsanani, kwana 3 ba a ɗora tukunya ba. Ke kuma tsakani da Allah ki faɗa mini, yaushe kika taɓa wayan gari ba ki ɗora tukunya ba? Yaushe kika taɓa wayan gari kika rasa abin da za ki ci, ba ki rasa sutura ba? Kin yi karatu, kin san yanda a wannan lokaci mata matasa suke haƙuri, suke kuma gode wa Allah. Mata ma suke hakan ɗin. Yana da kyau mu yi haƙuri mu gode wa Allah da wannan jarabawar. Amma wai ke da baki koyi da wannan ba, ko wuni ɗaya baki kasance baki yawan girki ba, wai a hakan kike gaza haƙuri da tausayawa a gun mijinki. Shin da kike cewa batun kayan sallah da kike gani wani na ƙyale-ƙyalen banza, kin tuna ne matan annabinmu abin koyin mu lokacin da suke ganin a matsayinsu na mata, a matsayinsu na matan shugaba kuma annabi, amma ba su da kayayyakin ƙawa na more rayuwa da na alatu, har sai da ta kai matsayinsu nan suka tinkari annabinmu da buƙatarsu a lokacin da suka buƙaci kayan duniya da kayan more rayuwa, suka saka shi a gaba akan dole sai ya samo musu. Da ran shi ya ɓaci, ya musu yaji na tsawon wata ɗaya, wata ɗaya kwanaki 29. Amma saboda halin mata sai a hankali. Yana shigowa gida ya fara haɗuwa da Nana Aisha. Tana ganin shi sai ta ce, ba ka ce wata ɗaya za ka yi ba? Ai yau kwana 29 ka yi. Alhali kuma a ranta ta yi kewar shi fal ba kaɗan ba, tana kuma buƙatar Allah ya dawo da shi. A lokacin sai ya ƙosa, ya ƙosa ya dawo wajen matan shi shi ɗin ma. Sai kuma ga abin da aka yi masa welcome da shi bai ji daɗi ba. Sai ya ce mata, a kwana na watannin musulunci 29 ne. Sai ta ce to shi kenan. Daga baya kuma Allah ya saukar da ayoyi akan cewar idan har suna so su ji daɗin duniya ne, to su faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai sa ya sake su, ya musu saki, ya sake su sake kyakkyawa, su je su samu abin da suke so. Idan kuma sun zaɓi manzon Allah ne, to su yi haƙuri su zauna da shi a halin da yake ciki. To haƙiƙanin gaskiya lallai Allah ya tanadar musu lada ninkin biyu, ninkin ninkin ba ninkin fiye da sauran matan duniya baki ɗaya. Sannan kuma zai ba su fiyayyen aljanna tare da manzon shi in suka yi haƙuri. Sai suka ce sun zaɓi Allah da manzansa. Kafin hakan ma Allah ya ce idan sun zaɓi rabuwa da shi ne, to zai musanya mishi da waɗanda suka fi su komai da komai, waɗanda kuma ba za su sake kawo mishi ɓacin rai ba bare ciwon kai. A cikin Suratul Tahrim. A hankali Ruqayya ta rinƙa tsiyayar da hawaye na takaici da damuwa, fuskarta cike da tsoro da nadamar abin da take wa mijinta. Tsoro ne ya kama ta ba kaɗan bai rufe ta, ya za ta yi da haƙƙin mijinta ta dajima tana ɗiba? Me ta yi masa? Shin in ita ta jawo kanta, in ta jama kanta saki, ko kuma makomarta za ta kasance haka? Idan ta tabbata a haka, Allah zai musanya mai da wadda za ta rufa mai asiri, ko don haƙurin da ya yi da ita kenan. Cikin kuka ta riƙe hannun Aisha tare da cewar, na gode Aisha, Allah ya saka da alkhairi da tunatar wanda kika yi mini. Kai ta jinjina cikin sanyin jiki ta ce, babu komai Ruqayya, ai yau kai ne.
Cikin mamaki suka ɗago kansu suna kallon Inna da ta shigo ba tare da sun sani ba, ashe ta jima tana tsaye a kansu. Cikin sanyi Inna ta zauna gefen su tare da cewar, haƙiƙa Aisha kin cika ƙawa ta gari, mai tunatarwa da nasiha. Tabbas ke ɗin abin abar son ƙawance da ke ne ga duk wata mai hankali da kuma mai hali irin na Ruƙayyat. Za ki tunatar da ita hakan. Na ji daɗi kasancewar ki tare da ‘yata kuma surukata da kuma surukata. Ta juya gun Maryam inda ta yi ƙasa da kanta cikin kulawa da ƙaunar matan nan ta ce, Maryam, Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka, Allah ya baki ladan haƙurin da kike yi, kuma da yardan Allah Umar zai sauya miki, insha Allahu zan yi maganin abin. Idan nasiha bai yi aiki ba, zan nasar da shi, zan fahimtar da shi, zan tunatar da shi. Hakika na ji daɗin kasancewar ki tare da surukuwata, kuma insha Allahu zai sauya da yardan Allah. Zan fahimtar da shi illar rashin tausayawarsa a gare ki. Cikin sanyi ta ce, in kar ki mai faɗa, zai ɗauka ƙaransa na kawo kuma ya je ya hau ni da masifa. Murmushi Inna ta yi tare da juya ga Ruƙayya cikin haɗa fiska da ɓacin rai, sannan ta ce, kin gama ko? Kin kyauta wa kanki. Hakika baki cikin mata na gari. Mata na gari su ne masu haƙuri da mazajensu a cikin kowane irin yanayi, matuƙar bai saɓa wa addini ba. Kin ga yadda duk yake mata, tana gudun ɓacin ransa. Cikin sanyi ta ce, inna insha Allahu ni ma zan kula, zan nemi gafarar Abban Salim. Hakika na san yayi haƙuri da ni da halina. Inna ta ci gaba da cewa, ya zama wajibi a gare mu mata mu tausaya wa mazajen mu domin suna buƙatar tausayawar mu a gare su, saboda rayuwa ta juya, komai ya canza. Wannan zamani da muke ciki lokaci ne na tsadar rayuwa inda komai ta mana tsada. Haka zalika kana gida sai dai mu yi ta muna gida mu yi ta addu'a Allah ya kawo mana ɗauki, domin wannan tsada ba mutum ɗaya ta shafa ba, ta shafi kowa. Kuma wannan tsada ba laifin kowa ba ne, muƙaddari ne, jarabawa ne da Allah ya kawo yake mana. Sai mu daure mu ci jarabawar, ba wai mu tsaya muna ɗora laifin ga shugabanninmu ba. Wannan babban kuskure ne da muke tafkawa. Ta kowane ɓangare Allah zai jarabce mu, kamar yadda wannan ɗin ma mu ɗauke shi matsayin jarabawa. Idan muka yi nazari a ƙasar nan komai ya rincaɓe, an ɗora laifin a kan shugaba. Haƙiƙanin gaskiya idan za mu yi nazari, laifin nan ba nashi ba ne, namu ne. Saboda lokacin da muka tashi damuwanmu wane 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 a kowane lokaci, ba za mu bar wa Allah zaɓi mu yi addu'a da fatan kairi ba. Damuwanmu kawai ga wadda muke so. To Allah ya ba mu wanda muke so ɗin, dole kuma za mu ga jarabawa. Sannan mu ƙara gode wa Allah da ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu. Zaman lafiya fa ya fi zama ɗan sarki. Mu koma lokacin baya mu yi nazari da tunani. Kana da wadatan, kana da komai, ka isa ka zauna a gidanka ka samu nutsuwa? Kai da gidanka ba za ka samu nutsuwa ba. Masallaci wannan sai an caje mu kafin mu shiga, mu da kanmu ba mu yarda da kanmu ba. Ba sai an kai da nisa ba, ledan fiyota wannan ka hura ka fasa, mutane kowa sai cikinsa ya ɗori ruwa. Tayar mota, tayar mashin ya fashe, kowa yana yin ta kansa. Iyaye ba su samu nutsuwa ba, iyaye sun rabu da 'ya'yansu, mazaje sun rabu da matansu. Amma duk wannan bala'i da masifan da aka shiga wai har mun manta da shi, ba mu kasance masu haƙuri ba. Mu sa haƙuri a ranmu, mu gode wa Allah, sai ya yi mana abin da ya kamata mu ci jarabawa. Mata kuma a nan na dawo gare ku, ku sa haƙuri a ranku, ku gode wa Allah, ku kuma gode wa mazajenku akan abin da suka yi muku komai ƙanƙantarsa. Sanin hakan ɗin shi zai kyautata wa zamanku. Sannan kuma ki sani zanin sallah ba wajibi ba ne bare a ce sai ya yi miki, ba wajibi ba ne a ce sai super wax, sai kuma Holland ko kuma waye waye, abubuwan da ya fi ƙarfinki, wanda ya fi ƙarfin mai gidanki. Ina ƙaramin ƙarfi. Idan kika yi duba da nazarin kasuwa, zanin da yake 10,000 yanzu ya kai 20,000, zanin da yake 25 yanzu 40 da wani abu za ki same shi, yayin da duk sauran zannuwa kuma kuɗin su ya ninka. Haka zalika na ɓangaren maza kuma ya ninka. Shin maza za su je da ciyar da ku ne ko kuma da ɓarin kuɗi akan abin da bai kawo ya kawo ba?
A halin yanzu fa sai hamdala da batun araha kam dai. Haka zalika ko akan magi kaɗai idan kika yi duba nawa magi yake, amma a halin yanzu magi ya haura. Zuwa yanzu magi ya tafi har nawa? Magi fa 200 ne, amma a halin yanzu idan ba na manta ba ledan magi 400 ne. Me yasa ya ninka kuɗin sa ya tafi 400? Sauran kayan masarufi ma komai idan kika yi lissafi, wuta suka yi, tattasai, attarugu, albasa, magi, menene bai sauya ba? Idan muka kalli ɓangare ɗayan kuwa komai ya sauya. In muka dubi wani ɓangare sai mu yi hamdala. Ba za ka zamo mai godewa Allah ba sai kana duban na ƙasa da kai. Amma muddin za ka hangi na sama da kai, to ba za ka taɓa godewa Allah ba. Saboda idan kai kana da abin da za ka ce, wani bai da ma na cin goben ma bare na yau ɗin. Bai da na cin yau da goben. Kai kana da wanda za ka ci da safe, ka ci da rana, har ka samu na dare a ciki. Idan muka yi duba da gefe guda kuwa, da da muke cikin arhar, kana da kwanciyar hankali ne da lokacin da kake da arhan kayan? Kana da hankali ne da za ka samu nutsuwa a rayuwa? Lokacin da kaya ke da sauƙin, kana cikin tashin hankali, babu nutsuwa a tare da kai. Koyaushe kana nan cikin tsoro da firgici. Ga dukiya da abin more rayuwar, amma babu nutsuwa da kwanciyar hankalin da za a more rayuwar bare a more arhar. Haka zalika kowane shekara da yadda za ta zamo mana, da yadda take zuwa. Idan kuma muka yi haƙuri muka gode wa Allah muka jingina da shi, sai kaga komai ya zo mana a sauƙi. Ku yi nazari ‘yan uwa, tsadan da muke ciki akan wani yanayi, kar mu ɗora shi akan wani abokin halitta da babu abin da zai iya yi mana shi, babu abin da zai ƙare mu da shi ko ya rage mu da shi, kamar yadda kacokan muka ɗora laifin akan wanda bai ji ba bai gani ba, bayan kuma mu ne masu laifin. Allah kuma ya mana jarabawa muka kuma kasa cin jarabawar kamar mu ɗin. Shi ma abin halitta ne kamar mu, wadda bai da damar da zai gusar wa kansa shi ma sai abin da Allah ya yi. Bai da damar da zai tsananta mana, bai da damar da zai sassauta mana. Mu koma ga Allah, kar mu alakanta tsadar rayuwar da muke ciki a yanzu akan shugabanmu. Babu abin da ya mana. Idan har ba mu gode wa Allah da rahamarsa ba, to haƙiƙanin gaskiya za mu gode wa azabarsa, kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Haka zalika idan muka ƙara nazari, Baba Buhari fa ba Allah ba ne, ba kuma manzon Allah ba ne, ba kun fa yakun ba ne. Ɗan adam ne kamar mu. Da me muka fi shi, da me ya fi mu? Mu yi nazarin akan haka. Babu. Ba shi da ikon ya sauƙaƙa mana rayuwa, ba shi da ikon ya tsananta mana rayuwa. A na lokacin baya idan za mu yi nazari, kowa idan ya tashi sai Baba Buhari. Me yasa ba mu nemi zaɓin Allah a lamarin ba? Me yasa ba mu bar wa Allah ya zaɓa mana shugaba mafi alkhairi a gare mu ba? Kawai a ganin mu Buhari shine alkhairi a gare mu. Buhari kuma ba kowa ba ne, mutum ne kamar mu. Kuma idan za mu faɗa ma kanmu gaskiya da nazari, Buhari ba shi ya tsananta rayuwa a gare mu ba. Mu da kanmu muka tsananta abubuwa a gare mu. Sai kuma wasu daga cikin azzalumai da suka kasance azzaluman shugabanni da azzaluman 'yan kasuwa, waɗanda suka je suka ƙuntata masa suke son ganin bayansa, su ne suka dawo suka ƙuntata ma ƙasar baki ɗaya. Sai muka ɗora laifin kaso kam akan bawan Allah da bai ji ba bai gani ba. Hakikanin gaskiya duk wanda yake ji ba zai ki gani ba. Idan kuma muka koma baya muka yi nazarin yadda wasu 'yan uwanmu a wasu yankuna na jihohi suka kasance, adadin tashin hankalin da ake ciki da masifan da 'yan uwanmu suka shiga wani yankin. A shekara nawa kaɗai da aka yi lissafi, mutum miliyoyi nawa suka mutu. Wallahi wannan kaɗai idan ba mu gode wa Allah mun gode wa Buhari ba, to haƙiƙanin gaskiya mun cika butulu. Kuma babbar tashin hankali da matsalar da muke ciki a halin yanzu, ɗan arewa ba shi da aikin yi da ya wuce gaba da kuma tsanar ɗan uwansa ɗan arewa. Madadin mu haɗu mu so juna, amma babu.
Idan da wani zai fito ya yi wani abin alkhairi, to ƙoƙari za a yi a jefe shi da munanan kalmomi madadin a yi masa abin da ya kamata. Abubuwa da dama da ya kamata mu yi nazarin su mu ya mu. Mutane miliyoyi nawa aka kashe? Idan kuka yi lissafi a miliyoyin nan, mu ƙaddara a ce an kashe mutum miliyan 1 a ɗan tsakanin lokaci ne. To babu ko tantama miliyan 700,000 daga cikin miliyan 1 nan musulmai ne, Hausawa ne. Me yasa aka fi kisan gillan akan musulman arewa? Me yasa aka fi wulaƙancin akan musulman? Haka zalika kuma idan za mu samu nutsuwa mu yi nazari da hankali da aiki da tunani, su waye suka saka mu a ƙuncin da muke ciki? Ba wasu ba ne, na cikinmu ne, musulman arewan ne, amma fa ɓata garin musulmai kuma balagurbin musulmai, waɗanda suke saka rigan musulunci su fake a bayan musulunci suna yaƙar musuluncin. ‘Yan arewa da su aka haɗa kai kuma ake son kashe arewa. Najeriya tana cikin wani hali na matsala. Ba fa addu'a ne ba a yi a ƙasar ba, a'a. Ba kuma wai Allah bai san da ƙasar ba ne bare kuma a ce addu'ar ne baya karɓa. Ana addu'a. Kuma Allah na sane yana kuma karɓa. Kawai matsalan yana gare mu ne. Muddin ba mu gyara ba, to lamarin ba sauyawa zai yi ba. Duk kuɗinka duk komai naka, a wannan lokacin baka da kwanciyar hankali bare nutsuwa, bare ka ce ka mori kuɗinka. Mu ya mu babu yarda tsakaninmu, ba kwanciyar hankali. Amma wai yanzu har mun manta da wannan lokaci, bayan yanzu mun samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Tsadar rayuwa da muke ciki ba laifin Buhari ba ne, yana iya ƙoƙarin shi. Idan har ka nutsu muka yi nutsu muka yi nazari, za mu fahimta gata fa yake son mana, domin kowa a ƙasar nan ya samu abin da yake so. To Najeriya kuma ba haka take ba. A yanayin yadda Najeriya take ciki yanzu, to kamar yadda wasu suke faɗa, tabbas Najeriya ɗin bayan da ka santa a da ba ne Buhari. Yanzu komai ya gama taɓarɓarewa. Dama ina ga kamar dai da za a yi na wani fim da na gani ne, wai shege sai shege. To mulkin Najeriya yanzu tana buƙatan ɗan iska ne. Banda dai kamar Ebele Jonathan kam, domin shi ba shege ba ne, wannan ɗan iska ne. Idan an ce ana nufin shege sai shege, ba wai ana nufin a samu wanda zai kashe mutane ba ne. Amma dole shegen da za a samu ɗin, dole cikin lamarin akwai kisan ma. Najeriya tana buƙatar abubuwan da ya kamata, kuma yanzu mulkin ta nan sai an samu ɗan iskan da ya kamata. Dama ai rayuwa haka take. Tabbas idan ba mu gode wa ni'iman da Allah ya mana ba, to tabbas mu shirya domin mu ɗanɗani azaba, mu gode wa azabarsa. Mai hankali ne kaɗai zai gane. Duk wanda kuma kaje yana maganan wai gara mulkin Goodluck da na Buhari, to ko shi ɗan uban waye, ko waye uwar shi da uban shi, zan iya cewar a wannan lokacin duk inda ake kashe-kashen nan ba uwar shi, ba uban shi, babu dangin shi, babu kowa nashi. To dole zai yi wannan magana, saboda yana samun kuɗi a banza, yana kashe su a banza, babu kowa nashi, dole zai yi wannan furuci. Amma tun da Najeriya ta zama haka, in aka samu ɗan iska, to kun gani dole zai ta watayawarsa.
Sannan kuma idan kuka yi lissafi, komai fa talaka ne a wahale, sai kuma ɗan talaka da zai gama wahala. Ina kuka taɓa ganin mai kuɗi ko kuma 'ya'yan masu kuɗi a hakan? Duk kashe-kashen da aka yi, kun taɓa ji an ce an kashe ɗan alhaji wane ko ɗan hajiya wance? Duk abin da za a yi, bala'in ɗin idan ya taso akan talaka zai tsaya. Idan ya fara akan talaka zai fara, in ya tashi ƙarewa ma akan talaka zai ƙare. Ai haƙuri da wannan lokaci da na ɗiba, raina ne ya ɓaci har ya sa kuka ji na yi wannan furuci. Inna ta musu nasiha sosai mai matuƙar ratsa jiki. Daga bisani ta juya gun Aisha ta mata addu'a, sannan ta baiwa Maryam haƙuri, inda ta kuma sa Ruƙayyar ta a gaba ta mata nasiha. Sannan suka fito falo. Inda suka fita, Aisha ta ce ita dai za ta tafi, aikin yamma na jiranta. Suna cikin haka Bashir ya zo ɗaukar Ruƙayyar. Ganin Aisha za ta tafi ne suka tafi tare, suka sauke ta a ƙofar gidanta, sannan ya juya da Ruƙayyar kuma ya nufi nata, suka nufi nasu gida. Tun a cikin mota Bashir ya zuba mata ido, ganin duk jikinta a mace, fuskanta da ta nuna alamun ta yi kuka ga baki ɗaya, sai abin ya dame shi. Cikin kulawa ya ce, "Baby, me ke damun ki ne? Azumin ne ke wahalar da ke komai?" Jikinta a mace ta tsira mai ido, tana mamakin yadda Bashir yake tausaya mata, amma ita ta kasa masa uzuri a rayuwarsu. Shi ko ganin ta shiru ne yasa ya ɗauki ya sa gabaki ɗaya da ya sauke ta ma bai fita ba, sai bin bayanta da ya kawai. Suna shiga falon ɗin ya kalle ta cikin sanyi ya ce, "Ba ki da lafiya ne?" Kai ta girgiza masa alamar a'a. Ajiyar zuciya ya sauke tare da cewa, "Ok, to ki kwanta ki huta, bari na je kicin ɗin na yi mana aiki. Kafin su Salima su taso daga Islamiyya sai na ɗauko su." Yana kaiwa nan ya nufi kicin, ita kan bin shi ta da ido cikin matuƙar mutuwar jiki, tana matuƙar son tana son mishi magana, amma ina, tana neman hanyar da za ta ba wa Bashir haƙuri da neman yafiyarsa, kunya ya hana ta har zuwa dare. Bayan ya kammala komai na aikin kicin ne ya ɗauko yara, inda sun kasance har zuwa dare magariba sun yi sallar isha'i duka. Tana gefen shi ta zauna. Miƙewa ya cikin sanyin jiki ya ce, "To ni na manta da abu a mota, bari zan ɗauko." Ya miƙe, sai kuma ya ji ta riƙo hannun shi cikin sanyin jiki da kunya a raunane, muryarta a raunane da sanyi ta ce, "Abban Salim, don Allah ka yi haƙuri ka gafarce ni, ka gafarta mini, ka min afuwa. Hakika na san na kasance mai matuƙar ɓata ma da baƙanta maka da kalamai na masu ɗaci da zafi. Na tabbata kana jin raɗaɗin hakan, amma Bashir, ina tsoron me zan ce wa mahalicci na idan har na mutu da haƙƙinka. Ka dubi girman Allah ka yafe min. Hakika na gane kuskure na, na kasa tausaya ma, bare na maka uzuri." Kawai ta faɗa jikin shi tare da sake kuka, matsanancin kuka cike da nadama. Cikin sanyin jiki da jin daɗi ya tsira mata idanu tare da sauƙi ajiyar zuciya ya ce, "Ki share hawayenki matata. Ni ko kaɗan dama ba riƙe ki ba, na riga na yafe miki duniya da lahira. Allah ya miki albarka bebe na." Haka suka rinƙa farin ciki da samun nishaɗi. Cikin sauri Bashir ɗin ya fice yana, "Bari ki ga wani abu." Bayan ya dawo ya yi da kayan hannun shi. Kayan yaran nan ne masu kyau da tsada, kala uku uku, na mata da na maza, sai turame biyu na leshi, sai kuma ɗaya na shadda mai matuƙar kyau kala uku, sai sauran tarkace na yara da ɗaya irin su takalmi, yan kunne, gyale da sauransu. Cike da mamaki Ruƙayyar ta bi shi da ido, sai kuma fuska a sake ganin ya samu lafiya gun matar sai ce, "Ga kayan yaranki, ke ma ga naki hajiya, ni ma ga nawa, sannan zaki naki zaki ɗinka da na Salima, ni kuma zan ɗinka na Salim da namu duka. Kin ga kenan idan aka haɗa aka yi komai sun samu kala shida shida kenan ko?" Kai ta sun koyar da shi cikin jin kunya da tsananin nadama ta faɗo gare shi, tana mai matuƙar bashi haƙuri. Gashi da bata yi magana ba ma da bata yi magana ba ma da bata ji kunya a banza ba. Sauke ajiyar zuciya ya kawai ya ce, "Share hawayenki, ya wuce komai, kar ki damu, babu abin da ya saura har yanzu." Daga nan rayuwarsu ta koma cikin wadatar zuciya da tausaya wa juna da yi wa juna uzuri. Shi kan Bashir Allah ya ba shi ladan haƙurin shi.
Maryam ce, ko kuma in ce tana nan a kwance tana bacci cikin sanyin jiki. Ta ji Umar yana jan yatsun kafanta. A hankali ta buɗe ido tana kallon shi. Murmushi ya yi mata cikin sanyi ya ce, "Baby, tashi mu yi suhur, kada mu makara." Ido ta limshe tare da cewar, "Bacci nake ji ya Umar, na gaji wallahi. Na gaji." Da sauri ya miƙe tare da cewar, "Bari na kawo miki abincin nan. Na san kin gaji, kina matuƙar ƙoƙari, ga Ramadan ga ayyuka sun miki nauyi sun ƙaru." Da kanshi ya je ya haɗo musu abincin ya kawo har gabanta, sannan ya haɗa mata ti da kanshi ya riƙa bata. Ita Maryam gode wa Allah take ta yi da ya canza mata halin mijinta. A ɓangaren Yusuf da Aisha kuwa, rayuwa ta ƙara yi musu daɗi cikin fahimtar juna, komai yake tafiya musu. Sun ƙara gode wa Allah. Da a halin yanzu sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah ala kulli halin. Wannan ɗan takaitaccen labari mai taken A Tausaya wa Juna. Dama na faɗa muku takaitaccen labari ne da muka shirya shi saboda nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa game da halin rayuwa. Kuma duka-duka a nan zan dakata, a nan na kawo ƙarshen labarin. Nasiha da faɗakarwar da yake cikin labarin na a fili yake, ba sai na yi dogon bayani ba. Idan muka yi duba a gidan Bashir, kun ga mutum ne da ya kasance ga yanayinsa. Sai Allah ya jarabce shi da macen da bata san haƙuri ba bare tausayi. Dama aka ce Allah baya haɗa ma duka. Idan kuma muka yi duba a ɓangaren gidan Umar, kun ga yadda ya kasance. Maryam ga yadda ta kasance da halinsa. Ta kasance mai matuƙar haƙuri da juriya da taka tsantsan da komai. Amma sai Allah ya jarabce ta da wani irin miji wanda bai san haƙuri ba bare tausayi bare kuma uzuri. Kamar yadda Bashir ɗin ma Allah ya jarabce shi da macen da bata san haka ba. Kun gani, idan da so samu ne, Maryam sai ta haɗu da Bashir. Ita kuma Aisha kun gana ta. Shi kuma Umar duk da wancan ƙanwan shi ne, to kamata ya ce ya samu mai hali irin nata, amma so ba samu ba ne. Kuma aka ce Allah baya haɗawa mutum biyu, in ya baka ɗaya to zai hana ka ɗaya. Kamar yadda yake wani hanin ga Allah baiwa, wani jinkirin kuma alkhairi. Idan muka ƙara nazarin labarin nan gefe ɗaya kuma, duk wadda fa take gidan aure to tabbas da matsalar da take fuskanta. Kun ga kenan kowa da matsalarsa. To duka duka dole ne mu riƙa haƙuri da kuma tausayawa junanmu. Ana buƙatar tausayawa tsakanin ɗa da mahaifi. Akwai buƙatar tausayawa da uzuri tsakanin ɗa da mahaifiya. Akwai buƙatar tausayawa da uzuri tsakanin mata da miji. Akwai buƙatar tausayawa tsakanin wa da ƙani. Akwai buƙatar tausayawa tsakanin ya da ƙanwarsa da ƙaninta. Suna nan da dama abubuwa da ya kamata. Haka zalika akwai buƙatar tausayawa da uzuri ta kowane ɓangare da dama a rayuwa. Idan har babu tausayawa da uzuri, dole ba za mu ga daidai kamar yadda muke so ba. Amma idan muka kasance masu haƙuri da tausayawa da uzuri, sai kuma ya tafi mana daidai. To alhamdulillah, abinda na yi daidai Allah ya haɗa mu kan ladan, abinda na yi kuskure Allah ya gafarta min. Wannan ɗan guntun labari ba a yi shi don wani ko wata ko wasu ba, kuma ba a yi shi don a ɓata ma wani ko wasu rai ba. Wanda labarin nan ya ɓata wa rai sai ya haƙuri ya yi min uzuri ya yafe ni. Na gode. Allah ya sa mu fahimci abin da ake buƙatar a fahimta a wannan labarin. So Allah ya sa mu dace kuma ba mu iko da aiki da abin da yake daidai. Allah ya mana tsari daga duk wani abin ƙi. Sai mun haɗu a littafi na gaba mai taken A Sanadin Ɗaukar Amarya.
Shi ma dai taƙaitaccen labari ne, amma ya zo da nashi salon. Ku nema kawai, ba da jimawa ba zai zo gare ku a sanadin ɗaukar amarya. To, menene ya faru da ita a sanadin ɗaukar amarya? Kuma dai menene ya faru da ita? Za mu ji amsar a cikin littafin sanadin ɗaukar amarya. Huta lafiya. Fatan alkhairi.